Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Martanin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janaral Muhammadu Buhari da ya mayar a kan wannan shugaban mawaƙan jam'iyyar APC, wato Dauda Kahutu Rarara, wanda ya jagoranci kamfen ɗin Buhari lokacin fitowar tenuwar zaɓensa ta farko da kuma ma ta biyu, wanda har aka yi sa'a aka kuma yi dace Janaral Muhammadu Buhari ya samu ya haye karagar shugabancin ƙasa Najeriya, wanda har daga bisani Dauda Kahutu Rarara ya zo shi ma ya samu babban matsayi a wannan gwamnati wacce aka kafa a baya, wato gwamnatin Muhammadu Buhari a ƙarƙashin jam'iyya mai alamar tsintsiya, ma'ana dai APC a Najeriya. Wanda a wannan lokaci aka jiyo Dauda Kahutu Rarara bacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka daga kan kujerar nasa ya bawa Bola Ahmed Tinubu, wanda shi ma ɗan jam'iyyar ta APC ne, wanda kuma ya bawa Bola Ahmed Tinubu, sai aka ji waɗansu maganganu sun fara fita daga bakin Dauda Kahutu Rarara, wanda da yi waƙar kuma ya nuna wa Tinubu ga abin da yake faruwa. Ba a fahimci menene takamaimai ɗin abin da Dauda Kahutu Rarara yake nufi ba, an zata ma da waɗanda ba sa shiri da su a jihar Kano yake, wanda daga bisani kuma aka gano da Muhammadu Buhari yake a wannan bayani nasa da ya fitar a 'yan kwanakin nan, wanda ya sanarwa da duniya ga halin da ake ciki. Ma'ana dai gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari babu wani abu da ta aikata mai in bacin cutarsa da zaluntarsa da ta yi a matsayinsa na babban mawaƙi wanda ya tagazawa tafiyar jagoran Muhammadu Buhari a wannan lokaci, wanda har ta kai ta kawo ga Muhammadu Buhari ya samu nasarar lashe zaɓen da aka gudanar a tenuwa ta farko. Haka zalika ya sake samun nasarar lashe zaɓen da aka sake gudanarwa a tenuwa ta biyu, wanda kuma Dauda Kahutu Rarara ya ba da tabbaci da kwamfama akan cewa lallai babu shakka ba dan fa a ce ya ɗau tallan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba a wannan lokacin, to babu ta yadda za a yi Buharin ya samu nasara a karon farkon, haka zalika karo na biyun. Sai dai a yanzu haka Dauda Kahutu Rarara, bayan saukar Muhammadu Buhari daga kan kujerarsa ta shugabancin ƙasa Najeriya da hawan Bola Ahmed Tinubu, ya fito ya bayyana waɗansu manya-manyan maganganu muhimmai kuma waɗanda ya kamata a ce al'umma sun gane menene abin da yake faruwa a cikin ƙasar ta Najeriya, a cikin kuma jam'iyyar ta APC, tsakanin Dauda Kahutu Rarara da shi kansa mai girma shugaban ƙasar Najeriya a daɗin, wato Muhammadu Buhari, wanda a yanzu haka Muhammadu Buhari ya ga cewa ba zai iya lamuntar irin baƙaƙen maganganun da Dauda Kahutu Rarara yake gaya masa ba, wanda har ya fito da nasa martanin akan cewa ko da ɗansa Yusuf bai samu abin da ya samu a wannan gwamnati ba, lallai babu shakka ɗansa Yusuf, wato dai ɗan ɗan Muhammadu Buhari Yusuf, bai samu irin kuɗin da Dauda Kahutu Rarara ya samu a gwamnatin Bawa Buharin ba, wanda Buharin ya faɗa haka kalmar kare kai, wanda waɗansu daga jikin manya-manyan jigajigan tafiyar shugaban ƙasar Muhammadu Buhari lokacin da ya gudanar da shugabancinsa su ma sun fito suna kare shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, wanda har suke cewa bai ma kamata Buharin ya mayar da Dauda Kahutu Rarara martani ba, saboda Dauda Kahutu Rararan bai kai a mayar mai da wani martani ba a matsayinsa nawa a siyasance, duk da yana nuna cewa shi wani babba ne a dangane da tafiyar siyasar da ake a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, musamman tafiyar siyasar jam'iyyar APC mai tsintsiya. Lalle babu shakka bai kamata a ce an zauna an kalli wannan a matsayin wani dalili wanda ya kamata a ce har Dauda Kahutu Rarara ya isa ya fito ya magana a dangane da abin da ya shafi siyasa ta Najeriya kuma a ce za a tsaya a saurare shi ba. Kawai dan ku ci ku ba mu ne, mawaƙi ne wanda idan ta faɗi nan sha, idan ma bata faɗi nan ba dai sha, shi dai kawai duk inda ta faɗi sha ne. Idan dai har ta faɗi a can, to fa zai je ya waƙe 'yan can ɓangare domin ya samu ya karɓa nasa kasan ya tsira da mutuncinsa. Don haka bai kamata ma a ce za a mayar mai da martani ba a matsayinsa nawa. Dauda Kahutu Rarara ba shi da wani abu da zai iya cewa a yanzu haka a siyasance ta ƙasa Najeriya. Wannan shine martanin da magoya bayan Muhammadu Buhari suka mayar da kuma hauran al'umma waɗanda suke hangen Rarara da butulu, wanda kuma har ake kira da Tinubu akan cewa ya gane wane ne Rarara tun yanzu, don ganin cewa kare ne mai fiƙa, shi ma zai iya cizon sa ya zuba mai irin dafuffukan da ya zuba wa sauran shugabannin da ya waƙe, daga ƙarshe kuma ya zo ya zage su. Masu mu na yau da kullun, shi menene ra'ayinku a dangane da wannan ra'ayyuka da ake bayyanawa akan turka-turkar da take tsakanin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da Dauda Kahutu Rarara?